Shikenan, sai mu danna enter da su gaba ɗaya. Kun ga wannan ya ce pass, sai mu danna enter. Bari mu copy formula ɗin mu ƙasa mu gani. Kun ga wannan ya bada true saboda gaba ɗayansu sun wuce 40. Ɗaya a ciki kawai wanda bai kai 40 ba, shi yasa ya bada haka. Assalamu alaikum, barkanku da zuwa, barkanku da dawowa channel ɗin ADM Tech. Za mu ci gaba da series ɗinmu na Microsoft Excel da Hausa. Idan ba ku manta ba, a wancan episode ɗin namu mun yi functions amma ba su da yawa. To yau za mu ɗora a cikin inda muka tsaya. Za mu yi function ɗin average, or, and da kuma if statements. Mu buɗe spreadsheet. To idan kun duba za ku ga wannan spreadsheet ne wanda yake ɗauke da sakamako na ɗalibai na jarabawa. Kowane waɗannan su ne daga nan D ɗin nan zuwa H, control na riƙe, shi yasa kuka ga haka. In ka danne control za ka iya dannawa a sama da guri ɗaya. To, kun gani daga maths zuwa biology, maths, English, physics, chemistry, biology. Ga sunan ɗalibi nan a column B da C, sannan kuma ga adadin abin da suka ci a cikin cells ɗinmu. Bari mu fara da average. Dukkansu waɗannan formuloli ne masu sauƙi za mu yi amfani da su. Idan muna son mu ɗauki average, muna son mu ɗauki average ɗin abin da ya ci, za mu ce me? Kawai za mu zo nan mu ce is equals to, ko sai mu ce average. Kun ga average ya fito. Sai mu double click a kai. Sai mu jawo shi tun daga maths, abin da ya ci a maths, za mu ja shi haka. Mu ja shi, mu ja shi zuwa biology, shine na ƙarshe. Sai mu ɗaga, sai mu danna enter. Wannan abin da ya bamu yana nufin cewa me? A haɗa wannan, a haɗa shi da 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 wannan, dukansu a raba su gida biyar, saboda me? Guda biyar ne gaba ɗayansu. Idan muka highlighting haka, in kun tuna abin da na nuna muku, ga count ɗinmu guda biyar ne. Bari mu yi shi manually mu gani kawai saboda mu tabbatar. Bari mu buɗe calculator. Ba lalle ne ba, amma ina buɗe calculator saboda na dinga tabbatar muku ne. Dan bara mu lissafa waɗannan gaba ɗayansu mu gani. 70 ko plus 90 plus 50 plus 69 plus 80 ko, kun gani 359. Sai mu raba su gida biyar, sai mu ce divide by 5. Kun gani 71.8. Wannan shine average ɗin da wannan ɗalibi ya samu, 71. To abin da za mu yi yanzu, muna son mu saka wannan a ƙasa, ba sai mun zo mun ƙara rubuta formula ɗin nan ba. Kawai na farkon za mu danna, sai mu yiwo ƙasa, ƙarshen cell ɗin zai ba mu wannan cross ɗin nan. Kawai sai mu double click a kai, zai kai ni can ƙasa. Duk zai mun copy ɗinsu. Kun ga shikenan, yanzu duk ya ba mu average ɗin duka ɗaliban. Allah ya sa an gane average. Ta sai mu zo or statement. Shi kuma yana nufin me? Ko kaza, ko kaza, ko kaza, ko kaza, shine kawai. Za ka ba da conditions, za ka ba da abubuwa ne, amma idan guda ɗaya a ciki zai dawo maka da true, wato zai dawo maka da eh, wannan gaskiya ne. Ɗaya in ya zo a ciki, tunda ka ce or, ka ce ko kaza, ko kaza, ko kaza, da haka me, bara dai ku gani, in dai za ku gani. Yanzu nan misali sai in ce equals to, in dai kana son ka sa function ko formula, za ka sa equals to a farko. Sai mu ce or, sai mu danna ta. Ba lallai ma sai kai clicking akai ba, za ka iya sa space, amma na fi gane ne clicking akai saboda in tabbatar formulan ta shiga. Idan ce or, to idan muka duba yanzu abin da muke son mu lissafa a nan, average mark ɗin muke son mu duba. Abin da muke son mu duba a nan wajen shine ko ɗalibi ya ci ko bai ci ba. To muna son mu gani mai ɗalibi, in kun lura abin da muka sa mun ce mai or pass at least one. Ana son ya nuna mana cewa mai ɗalibin ya ci ko da course ɗaya ne. Ɗaya kawai muke so mu tabbatar ya ci. In ya ci ɗaya zai ce mana true. In bai ci ɗaya ba a ciki, idan bai ci duka ba kenan, shine zai ce false. An gane ko? Idan ya ci ɗaya a ciki kawai, ɗaya muke son kawai mu tabbatar ya ci, zai ce true. Idan kuma ya faɗi gaba ɗaya zai ce false. To, pass mark ɗin mu 40 ne. Da haka in ɗalibi ya ci 40 a koda course ɗaya ne, is true. Sai mu zo mu ce to, sai mu ba da cell ɗinmu na farko, mu ce this, ko ta yaya za mu tabbatar da cewa me ya ci? Sai mu zo mu ce, sai mu using greater than sign, greater than sign. Zan yi haka, greater than Amma ba greater than kawai za mu ce ba, greater than or equals to za mu ce ko, tunda me muna son me ya kai 40 ko kuma ya daidai da 40, tunda shine pass mark. Sai mu ƙara sa equals to, sai mu ce 40, sai mu ce comma, sai mu zo cell na biyu shi ma, sai mu danna shi, sai mu ƙara cewa me muna son mu ga wannan ko kuma ya wuce. In za ka danna greater, shift za ka danna da dot, shine zai baka greater. Greater equals to 40 ko, sai mu ƙara sa comma, sai mu zo na gaba shi ma mu ce greater than or equals to 40 ko, sai mu sa comma, sai mu je na gaba shi ma ko, sai mu ce shi ma greater than or equals to 40 ko, sai mu je na ƙarshen shi ma, amma za mu sa comma. Kar ku manta comma. In kun sa comma za ku ga nan ya canja, ya ce logical 5, logical 4. Kun ga yanzu na biyar muke. Inda a ce mun yi mistake ba mu sa comma a kowanne ba, a na farko zai ba mu kawai, saboda zai tunanin ba mu gama ba. In ka sa comma ka gama da wannan logic ɗin kenan. Sai mu clicking a na biyar, sai mu ce shi ma greater than or equals to 40, sai mu danna enter. Kun ga ya ce mun true, wato yana nufin me ɗaya a cikinsu ya kai 40. Bari mu double clicking, mu yi ƙasa da shi, mu clicking a cikin cell ɗin, sai mu zo inda ya bamu cross ɗin nan, sai mu double clicking. Kun ga ya bamu wannan ya zama false. To bari mu duba shi mu gani, mu inspecting ɗin shi mu gani. Kun ga duka a cikin waɗannan babu wanda ya kai 40 a ciki, shi yasa ya ce false. Ga wani shi ma, idan muka yi highlighting ɗin shi, kun ga shi ma 30, 29. Kun gani, shi ma babu wanda ya kai 40 a ciki, da haka shi yasa ya dawo mana da false. Da fata an gane or statement haka yake. Idan kun duba waɗannan kuma za ku ga wani wasu ba su kai, misali na saman nan, kun ga 19 ɗin nan bai kai 40 ba, 39 bai kai 40 ba, amma tunda akwai wanda a cikin su ya wuce 40, shi yasa ya dawo mana da true. To bari mu shiga and statement. Allah ya sa an gane or. Idan mutum bai gane abu ba, daman da baka gane ba ka min magana a cikin comment, zan maka bayani. To and shi kuma me pass all. Shi kuma bambancin shi, kaga or an ce wannan ko kaza ko kaza ko kaza, shi kuma and dole gaba ɗaya sai sun zama daidai. Wancan ɗaya ake so ya zama daidai, shi kuma wannan me gaba ɗaya sai sun zama daidai sannan zai yi. Ta bara ku gani. Kawai na zo ce equals to, sai na ce and, sai na double click. Amma kafin nan akwai wani dabara da nake son na yi. Bara ku gani. Zan iya cire and ɗin na tukunna da farko. Zan yi clicking a nan. Ina son ne copying wannan saboda ba sai na sake rubutawa ba. Nan kawai zan kwafa. Zan bar or ɗin kawai. Kun gane? Idan na copying ɗin shi, control C, zan danna enter. Wannan yana nan yanda yake, sai na zo nan. Sai na ce equals to and, double click. Sai na pasting ɗin abin da na kwafa, control V, tunda duk ɗaya ne su ɗin dai muke ƙara dubawa. Kun gane ai? Ta abin da ya sa ga bracket guda biyu ya fito saboda wannan and ɗin da na sa a farko ya buɗe min bracket, to dole zan cire guda ɗaya inda ina son formula ta ta yi. Kun ga yanzu ya fitar min da su gaba ɗaya. Kun gani yanzu? Sai na danna enter. Kun ga wannan ya ba da true saboda gaba ɗayansu sun wuce 40. In na zo nan wajen, na zo cross ɗin nan, na double clicking. Kun wannan ya ba da false saboda me? Ɗaya a cikinsu bai kai 40 ba, shi yasa ya ce false. Kun ga waɗannan duk false, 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 saboda akwai wasu a cikinsu wanda ba su kai 40 ba. Kun ga waɗannan gaba ɗaya. Idan kun duba, kun ga wannan 16, shi yasa 15, 2, duk da suna da wanda suka cici ɗin, suna da wanda suka kai 90, 80, amma saboda me akwai ɗaya a ciki kawai wanda bai kai 40 ba, shi yasa ya ba da haka. Sai na ƙarshe, if statement. Shi kuma if statement abin da zai duba maka shine idan abu kaza ya faru ga abin da za ta yi, idan bai faru ba ga abin da za ta yi. Shine kawai if statement. Kai, je ka shago da Allah, idan akwai Peak ka siyo min, idan babu Peak ka siyo min Three Crown, in babu Three Crown ka siyo min Milo, haka haka. Shine if statement. Amma yanzu ba za mu yi mai wannan tsayin ba, za mu ɗan yi kawai briefly ne za mu ɗan yi if statement. Insha Allahu nan gaba za mu ƙara buɗa shi saboda cikinsu za mu iya ma haɗe su gaba ɗaya, amma ba yanzu ba tukunna, sai mun shiga advance. To yanzu abin da za mu yi a nan, muna son mu ga cewa me idan average ɗin mutum ya kai 40 ɗin nan, tunda shine pass mark ko, idan average ɗin shi ya kai 40 za a ba shi pass, wato ya ci ajin kenan. Idan kuma bai kai 40 ba zai repeating ajin, zai sake repeat, za ta indicated repeat.
Bari mu ga mutane nawa za mu yi repeating yau. A passing, passing, mutane nawa za mu yi passing yau? Na fi son a ci gaskiya ne. Yauwa. To, abin da za mu yi yanzu, sai mu zo mu ce nan equals to, a ba a hankali sosai, equals to if. To, mun fara logical test. Sai mu ce muna so mu ga idan average ɗin nan, sai mu clicking a na farkon. Idan wannan average ɗin is greater than or equals to 40, tunda muna son ya zama me ya wuce 40 ko kuma yana daidai da 40. In ka kai 40 ka ci, sama da 40 ka ci sosai. Shine tam. Sai mu danna comma. Mun riga mun ba da logical test ɗin mu, ga abin da muke son ka duba mana. Muna son me Excel ka duba mana cewa me idan wannan wajen ya yi daidai da 40 ko kuma ya wuce 40. To yanzu za ku ga a nan wajen ya ce value if true, wato yana gaya maka me, to idan ya zo daidai da 40 ko kuma ya wuce 40, me kake so na yi? Sai mu gaya musu. Sai mu danna quotation. Idan ka sa quotation, kana nufin text za ka saka kenan. In za ka sa string, in dai za ka saka string, za ka saka text, za ka yi rubutu, za ka sa shi a cikin quotation. In ba haka ba, ba zai yi ba, error zai baka. To, sai mu ce me pass. Muna son ya bada pass kawai. Sai mu rufe quotation ɗin. Sai mu danna comma. Kun ga yanzu ya tafi if false, wato to idan kuma ya yi ƙasa da 40 ko kuma wani abin ya faru da ba abin da ka gaya min ba, ya kake so na yi? To, a nan kuma sai mu ƙara buɗe quotation ɗinmu. Mu sa quotation, sai mu sa repeat. Sai mu rufe quotation ɗinmu. Sai mu rufe bracket ɗinmu. Shi kenan, sai mu danna enter. Kun ga wannan ya ce pass. Bari mu copy formula ɗin mu ƙasa mu gani, sai mu saka ta a nan, double click. Kun ga wannan ya ce repeat. Ai Fatima, sorry. Na Abubakar shi ma repeat. Saboda me? Kun gani average ɗinsu duk bai kai ba. Yana 38, 23. Kun ga wannan an ce mashi pass, kun ga 44 yake, an ce mashi pass. Repeat wannan 17. Ga mai 52, kun ga an saka mashi pass. To, nan za mu tsaya. Allah ya sa an gane. Idan da abin da mutum bai gane ba, yana iya tambaya ta a comment. Insha Allah zan baka amsa, zan ƙara maka bayani. Sannan kuma kar a manta, idan an ji daɗin bidiyo ɗin nan, a yi liking, a yi subscribing, a kunna notification. Mun gode.